والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. والسلام على الحسين.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين.
نعم. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونشهد أن لا إله إلا الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الكرام. اللهم عجل فرج من بفرجه فرج أوليائك يا رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A karatunmu a halkar da ta gabata, mun tsaya ne a lokacin da ƙishi ya tsananta ga Imam Hussein alaihi salam da iyalan gidansa, inda aka ruwaito a cikin Al-Luhuf da kuma Al-Muqatil cewa annahu lamma ishtadda al-atshu ala al-Husaini wa ahli baitihi da al-Abbas alaihi salam. Lokacin da kishirwa ta tsananta ga Imam Husaini alaihi salam da iyalan gidansa, sai ya kirawo Abbas alaihi salam, wa amarahu an ya'tiya bil ma, sannan ya umarce shi da ya je ya kawo ruwa. Can wurin mun yi bayanin irin adadin mutanen da aka sanya domin su yi gadin ruwa ɗin. Fahamala alal qaumi hatta farraqahum wa wasala ila al-Furat. To a haka Abbas ya shiga cikin su, ya buɗa su, ya tarwatsa su har ya isa zuwa ga wannan ruwa na Furat, wannan kogi na Furat. Wa dakhala al-ma, sai Abbas ya shiga cikin ruwan, faghtarafa minhu ghurfatan liyashrab, sannan sai ya kamfato ruwan ga a hannun shi haka domin ya sha. Thumma zakara atshal Hussein alaihi salam wal iyal. A nan ne sai Abbas ya tuno da cewa Imam Hussein alaihi salam yana cikin ƙishirwa, sannan iyalansa ma suna cikin ƙishirwa. Faramal ma'a min yadihi wa lam yashrab, sai ya watsar da ruwan bai sha ba. Ya watsar da ruwan da ya ɗebo a hannun shi, ya watsar bai sha ba. Wa qala al-abyatil mashhura, anan ne sai ya ambaci waɗannan baitukan. Baitukan su ne yake cewa: ya nafsu min ba'dil Husaini huni, ya ke rai a bayan Husaini baki da wata ƙima, wa ba'dahu la kunti an takuni, sannan a bayan shi to ke ma bai cancanta ki kasance ba. Hadha Husainun waridul manuni, wannan Husaini ne yana fuskantar mutuwa, wa tashrabina baridal ma'ini, ke kuma kina shan ruwan sanyi. Tallahi, wata ruwaya kuma aka ce haihata ma hadha fi'alu dini, wato ya rantse cewa lallai wannan ba ɗabi'a ba aiki ba ne na addini ba, na addini na. Wala fi'alu sadiqal yaqini, sannan kuma ba aikin wanda yake da yaƙini na gaskiya ba ne, wato tabbataccen yaƙini. Wato shi addini na gaskiya ba mutum ba zai taɓa ya faddala kansa akan imamin zamaninsa ba. Waccan maganar da manzo sallallahu alaihi wa alihi yayi tun a ranar Gadir cewa alastu aula bil mu'minina min anfusihim, wato shine ya fi cancanta ga muminai akan kansu. To haka zalika ahlul bait alaihim salam. An gane ai. Jayyid. Yace thumma mala alqurbata wa hamalaha ala katafihi, sannan sai ya cika salkar da ya je da ita ta ruwa, sai ya cika ta, sannan kuma ya ɗauke ya rataya a bisa kafaɗarsa. Wa tawajjaha a'idan ila al-mukhayyam, sannan sai ya juya ya koma zuwa mukhayyam inda su Imam Hussein alaihi salam suke. Wa fi dariqi ruju'ihi ijtama'u alaihi, a lokacin da yake bisa hanya zai koma can wurin su Imam Hussein alaihi salam, to sai su waɗannan makiya suka tattaru a kan shi. A nan ne aka yi ta gumurzu, aka yi ta ba ta kashi. To ga tuta Yana riƙe da ita, ga salkar ruwa, ga takobi, ga sai ya zama na cewa bayan ya karkashe da yawa daga cikinsu, faƙaɗa u yaminihi, a nan ne aka samu wani maƙiyin Allah ya zaku ya sare hannun daman shi. Faƙala, a lokacin da aka sare mai hannun dama sai yake cewa wallahi in qada'tumu yamini, ya ce wallahi ko da kun sare hannun dama na, inni uhami abadan an dini, ya ce ni har abada zan zamo mai kare addini na, wa an imamin sadiqil yaqini, sannan kuma zan zamo ina kare imami wanda yake da yaƙini na gaskiya, najlin nabiyyi ɗahir amini, kuma ɗan ɗan annabi wanda yake da tsarki kuma amintacce. To a lokacin ne da suka yanke hannun daman sai ya maido abin zuwa ga hannun hagu, ita salkai ya maido ta zuwa ga hannun hagu, ya rataya ta ga hannun hagu, sannan ya riƙe kuma tuta. Da saboda ita tuta ba a yarda ta faɗi, in tuta ta faɗi to yanzu sati min yanzu rundunar Imam Husaini alaihi salam dukkan ta yanzu an ci galaba a kanta. An gane ai. Saboda haka tutan nan tana riƙe a hannun shi. Thumma istamarra yuqatil, sannan ya ci gaba da yaƙarsu. Faqada'u shimalahu, sannan sai aka samu wani ya zo ya yanke hannun hagun shi ma. Faƙala, to yanzu kaga an yanke hannun hagu inda har tutan ma yanzu kenan abin da ya riƙe ta yanzu an yanke shi. Sai Imam ya ce, shi Abul Fadl Abbas yake cewa, ya ce ya nafsu la takhshay min al-kuffar, ya ke rai kakki ji tsoron kafirai, wabshiri bi rahmatil jabbari, ki bushara da rahamar Allah subhanahu wata'ala aljabbar. Wace bushara ce? Ma'an nabiyyi as-sayyidil muhtar, wato za ki kasance tare da annabi shugaba kuma zaɓaɓɓe. Ya ce faƙad qata'u bi bagyihim yasari, haƙiƙa sun yanke hannun haguna saboda zalunci. Fa asilhum ya rabbi harrin nahar, harrin nar, ya ce ya Allah ka isar da su zuwa ga zafin wuta. To anan ne sai ya zama cewa tutar ya riƙe ta da bakin shi, da bakin shi ya riƙe tutar saboda kada ta kai ƙasa. Ce thumma asabahu sahmun ala ainihi, sai wata kibiya ta zo ta cake idon shi alaihi salatu wassalam. Wa sahamun alal qurbati, sai kuma wata kibiyar sitil ta zo ita kuma ta cake wannan salkar ta ruwa. Yanzu ba ido ba hannuwa, kuma salkar da ya ratayo ga wuya ita ma yanzu an samu wata kibiyar ta zo ta cike ta fashe, ruwan ya zube. Fa waqafa la yadri aina yatawajjah. To anan ne sai Abul Fadl Abbas ya tsaya bai san inda za ya ba. Shin wurin ruwan zai tai bai an cike idan, wurin Imam Husaini zai je babu ruwan, ina zaya bai sani ba. Wa darabahu rajulun bi amudin ala ra'sihi, anan ne sai wani tsinanne mal'uni ya zo ya bige shi da wani ƙarfe a kan shi. Fa kharra sari'an, anan ne sai ya faɗi a ƙasa yana cewa adrikni ya akhi. Lokacin da ya kai ƙasa yake cewa adrikni, adrikni ya akhi, wato ka riske ni ya ɗan uwana. Fa aqbala al-Husayn alaihi salam ilaihi musri'an, anan ne Imam Husayn ya su kwano ya taho zuwa ga Abbas alaihi salam, ya watsa mutanen da ke bisa kanshi. Falamma dana minhu, a lokacin da ya kusanto zuwa gare shi, wa ra'ahu ala al-ardi maqtu'al yadaini, ya gan shi kwance a bisa ƙasa an yanke mai hannuwa, mudammal wajhi war ra'si, sannan kuma yana kwance kanshi da fuskar shi a cikin jini. Baka buka'an shadidan, a lokacin ne Imam Hussein yayi kuka kuka mai tsanani. Wa jalasa indahu wa qal, sannan ya zauna a kusa da Imam, kusa da Abul Fadl Abbas yana cewa al'ana in kasara zahari, yake cewa yanzu ne ƙashin bayana ya kare, wa qillati hilati, dabara ta da wayona sun karanta, wa shammata bi aduwi, sannan maƙiyana kuma suna jin daɗin wannan abin, wannan musibar da ta same ni, wato suna man dariya ƙeta. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. An ce a lokacin Imam Hussein alaihi salam ya yi niyyar ya ɗauki Abul Fadl Abbas ya kai shi zuwa khaima.
Sai Abbas alaihi salam yake cewa, sayyidi, la ta'khuzni ila al-khaymati fa inni astahyi min Sukainata wa Ruqayyata li'anni dhahabtu wa ma ataituhum bima'i. Yake cewa, ya shugabana, kada ka ɗauke ni zuwa ga khaima, domin ina jin kunyar Sukaina da Ruqayya, saboda na tafi don in zo masu da ruwa, amma kuma ban zo da shi ba. A wata ruwaya kuma aka ce la, Imam ne ya aje shi a wurin saboda ya zama shi kabarin shi ya zama munfaridan, wato daban da kuma kabarin Imam Husaini, ta yadda zai zama Babul Hussein. Daga cikin laƙuban da ake ma Abul Fadl Abbas ana ce mashi Babul Hussein. Idan ka zo ziyarar Imam Husaini za ka fara zuwa ka ziyarci Abul Fadl Abbas, sannan sai kuma ka je wurin Imam Husaini alaihi salam. Wa yuzkaru anna al-Husaini alaihi salam, an ruwaito cewa Imam Husaini alaihi salam jalasa inda ra'sil Abbas, ya zauna a daidai wurin kan Abul Fadl Abbas, wa masaha addama wa turaba an wajhihi, yana goge jini da kuma ƙasa da take a fuskarsa. Wa ƙala, sai yake cewa, anta, kai ya Abbas, bi abi anta wa ummi, mahaifina da mahaifiyata fansarka. Ajib hadal kalam, ajib jiddan. Imam Hussein alaihi salam yake ce ma Abbas, fansan mahaifina da mahaifiyata a gare ka. Yace laqad jahadta fi sabilillahi haqqa jihadihi, haƙiƙa kayi jihadi, haƙiƙanin jihadi, wato yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a yi jihadi. Thumma wada al-Husainu alaihi salam khaddahu ala khaddil Abbas, sai Imam Hussein alaihi salam ya ɗora kuncinsa a bisa kuncin Abul Fadl Abbas. Wa fi tilka lahza fadat ruhu Abul Fadl Abbas alaihi salam. A daidai wannan lokacin ne sai ran Abul Fadl Abbas ya fita. Fabakal Husainu buka'an shadida, a lokacin ne Husaini yayi kuka, yayi kuka, kuka mai tsanani. A ruwaito wata ruwaya daga Imam Ali Zainul Abidin alaihi salam yake cewa, rahimallahu ammi al-Abbas, Allah ta'ala ka yi rahama ga kawuna al-Abbas, falaqad athara wa abla wafada akhahu bi nafsihi hatta qudi'at yadahu. Haƙiƙa ya fifita, ya yi ƙoƙari, ya yi jihadi, kuma ya fanshi ɗan uwansa da ransa har aka yanke hannuwansa. Fa abdalahu Allahu azza wa jalla bihima janahaini, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya canza masa wannan hannuwan da fikafikai, ya ɗiru bihima ma'al mala'ikati fil janna, wanda yake tashi da waɗannan fikafikan tare da mala'iku a cikin aljanna. Kama ja'ala li Ja'far bin Abi Talib, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma Ja'faru Dayyar ibn Abi Talib. Wa inna lil Abbas inda Allah tabaraka wa ta'ala manzilatan, haƙiƙa Abbas alaihi salam yana da wani matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, yagbituhu biha bi hadhihi manzila, wato matsayin da yagbituhu biha jami'u shuhada yawmul qiyama, wato matsayin nan wanda dukkan shahidai suke gibda, wato suke jin ina ma su ne suke da wannan matsayin. Ka duba irin matsayin shahidan Karbala waɗanda Imam Husaini alaihi salam yake cewa, anni la a'lamu ashaban aufa min ashabi, wato ban taɓa sanin wasu sahabbai mafi cika alkawari kamar sahabbai na ba. Amma a haka dukkan waɗannan sahabbai suna gibda akan matsayin da Abbas alaihi salam yake da shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce jarumta tsantsa da ikhlasi da sadaukarwa wacce Abul Fadl Abbas alaihi salam ya nuna a ranar Ashura. Waɗanne darussa ya kamata mu ɗauka daga rayuwar Abul Fadl Abbas alaihi salam? Mun dai ga cewa Abbas gaya ne a ɓangaren ikhlasi, sannan kuma Abbas alaihi salam yana da dakewar zuciya, sannan kuma Abbas alaihi salam yana da biyayya mutlaka ga imamin zamanin shi. Kada ka shiga gaban imamin zamanin ka. Abbas alaihi salam ya koya mana cewa idan za ka so ahal baiti to ka so su ba kawai ya zama take a baki balla, son su ya zama shine sulukinka, ya zama soyayyar su ita ce gaba da komi a rayuwarka. Sannan kuma duk lokacin da ka ji duniya za ta rinjaye ka Da shahawaice shahawaice, to ka tuno shi Abbas a irin karar ɗin da ya ɗauka a lokacin da ya ƙi shan ruwa saboda imamin zamaninsa. Sannan in aka jarabce ka a cikin biyayya ga Allah ko Ahlul Bait alaihi salam, to duk abin da hakan zai haifar, ka zaɓi wannan biyayya ɗin, kada ka canza, kada kuma ka yi wani abu daban. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ceton Abul Fadl al-Abbas alaihi salam san a ranar gobe kiyama, a nan duniya kuma ya arzuta mu da ziyararsa. Da wannan ne nake cewa aqulu qawli haza, astaghfirullahu li wa lakum, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.